Barkanmu da sake saduwa da ku a karatun littafinmu na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shirinmu ya zo zai zo gare ku. To yau za mu tashi a kashi na 72 ne, inda ta ce yau fa kowa 'yan gidanmu suke zuwa, ga yara nan, ga yara ba sai su kawo abinci ba, idan muka bari sai jibi ba za mu samu kowa a gidan ba sai umman ita kaɗai. Kaga kuma haɗuwa daman daga shekara sai shekara. Haka ne, to sai kun dawo, ya ba ta amsa. Ba dan ya so ba ya juya zai fice, ta yi sauri ta ce to bari mu fito sai ka kai mu. Ba mota ai, sun fita da motocin CRV da kike gani babu mai a ciki. Bari dai na baku kuɗin mota, in kun gama sai ku dawo kawai. Ya zaro sabbin kuɗi a aljihun shi ya miƙa mata ₦1,000 ya ce ku gaishe su. Ya fice ba tare da ya saurari amsar ta ba. Ita kuwa takaici ne ya hana ta magana. Ta san sun fice yaran gidan gaba ɗaya, amma dama ai shi yake kai ta ba su ba. Dan zancen ma man mota ma gani take yi gaya mata dai kawai yayi. Sai da ta fito ita da yaran ta ga motar baba a tsakar gidan. Malam Bala ya wanke ta yana gogewa. Da ƙyar ta amsa gaisuwar shi saboda takaici ta ja yaranta suka fice. A gajiye ta ƙarasa saboda gidan nasu ya ɗan shiga loko, kuma da yake ana hidimar sallah rasa wanda zai shigar da ita ta yi. Suna shiga umman ta tashi ta fara neman mayafi saboda idan ya kawo su sallah ya saba shiga ya gaishe ta. Ta dube ta ta ce ki bar neman mayafi, ba shi ya kawo mu ba, a motar haya muka zo. Ta koma ta zauna tana faɗin ina yake, ko yaran ma babu wanda zai kawo ki, ga yara raɓe-raɓe. Wulaƙancin shi ne kawai ya tashi umma. Da yake yayyenta da matan yayyenta sun zo sai aka shiga hidima, ana ta hirarraki ana cin abinci. Gashi miyar umma ta sha kaji bana. Sai can bayan la'asar an fara raguwa sannan umma da ya ummu suka saka ta a ɗaki. Umma ce ta fara cewa yaya gidan ya fara samuwa? Ta taɓe baki sannan ta ba ta amsa. Wane samuwa umma, sai ƙara min wulaƙanci kawai yake yi. Yanda kika san matar shi ta tafi da hankalin shi da nutsuwar shi wallahi. Ya ummu ta ce yanzu haka kuma yawon banza ta tafi ba ɓata ta yi ba. Babu mamaki, in ji Sauda. Suna nan zaune kaka ta shigo gidan bayan ta gaggaisa da mutane ta shige ta same su a ɗakin. Suka gaggaisa sannan ta dubi umma ta ce ga saƙon Sauda nan. Ta dubi Sauda ta ce idan kin yi aiki da su ki samu kan gidanki, idan kuma kin ƙi kina ji kina gani zaman gidan ya gagare ki, don wannan kishiyar taki ba za ta bar ki ba. Irin waɗannan matan malamai ne da su na musamman da suke musu aiki, shi yasa za ki ga mijin duk wata hidimar shi daga ita sai yaranta. Wannan ko mutuwa ta yi haka zai ci gaba da bautar yaranta. Haka zancen ki yake kaka, tunda yanzu ma da ta ɓata banda hidimar su babu abin da yake yi. Daidai da abinci ko na dafa in suka so wulaƙanci sai su dafo masa wani ya ajiye nawa ya ci wanda namiji ya dafa. In ce ko kin ji? Umma ta sa hannu ta kwance ƙullin ledar da kaka ta zo da shi. Kaka ta shiga bayani. Wannan a abinci za ki sanya, yanda kika yi ki zuba masa dolen shi ya ci. Ke dai ki tabbatar ba ki ci ba. Wannan shi kuma na kwanciya ne, sakawa zaki. In dai yana jin ki ya kwanta da ke ba zai sake sha'awar wata mace ba sai ke. Kuma ko kara kika ajiye kika ce kar ya tsallake bai isa ya tsallake ba. Ta yi murmushi ta ce ai kaka in Allahu in sha Allahu zan yi daki-daki yanda kika bani. Yauwa kin ga wannan na abincin da yake ba a so kowa ya ci sai shi kaɗai aka bayar. Don haka sai kin tabbatar ya zauna zai ci abincin sannan sai ki barbaɗa a miya ki juya ki rufe. Wannan na kwanciyar kuma gashi nan zai isa ma ki yi amfani da shi har sau biyu. Kuma an fi so ki Ɗaura jan zani ranar da za ki yi amfanin da shi. Ta karɓa ta saka a jaka, ta dubi kaka ta ce, "Kaka, akwai wani danshi da nake so ni ko ɓatar da shi, akwai wani ɗanshi da nake so ni ko ɓatar da shi ne a yi, shi ma ya bi uwar kawai. Duk kuɗin gidan a hannunsa suke. Ya kanainaye komai sai dai a tambaye shi, don wannan ina jin ma ko mutuwa Abba ya yi ba zai bari a raba gado da mu ba." Allah 'yan nan, Allah kaka, komai na hannunsa, don kamar ma Abban tsoron shi yake ji. A lallai, to bari ki ga, akwai ƙawata 'yar Sabo, ita ta raka ni wajen malamin nan kuma aikinsa zafi zafi ne da shi, ita zan kirawo a waya kafin magariba ta koma wajen malamin da yake a kusa suke. In dai ta je gobe yanzu ya bi uwar shi ma ya shiga duniya. Yauwa kaka, in an gama akwai wani kuma wanda yake masa girki, ko da yake shi idan na yi waɗannan magungunan uban zan sa ya ci min uwarsa, ba ma sai an kai shi ba ko ina ba. Ya Ummu ta yi shewa suka tafa da Sauda ta ce, "Lallai kin ji wuta, da ana gaya miki kina taurin kai. Ka kashe makashinka kafin ya kashe ka, in ji Hausawa. Ni da na yi sanyi ba gashi ba, ina ji ina gani an raba ni da mijina da 'ya'yana." Kaka ta yi gyaran murya ta ce, "Sai maganar kuɗin aiki, baya karɓa sai aiki ya yi, 100,000 za ki ba shi. Don haka idan kika yi amfani da waɗannan kayan, abin da za ki fara nema a wajensa kenan ki kawo a kai wa malam." Babu damuwa kaka, tunda ma sai kayan sun yi aiki. A nan kaka ta kirawo 'yar Sabo a waya ta ba ta saƙo, suka ci gaba da hirarrakinsu har magariba, sannan ta tashi ta fito ta hau tasi ta koma gidan. Tana shiga gidan ta ga har sun riga sun dawo, don duk ga motocin nan a tsakar gida. Suka wuce ita da yaran. In dai gidan nan ne, insha Allah gobe kowa zai ɗau saiti. Shi ma Malam Bala waje za ta yi da shi, don ta ma riga ta sa a samo mata mai gadi a danginsu wanda za ta sa Abba ya ɗauka in ta sa shi ya kori wato Bala ɗin. A falon nata ta tarar da Zulaiha tana kallon TV. Bayan ta yi mata sannu da zuwa ta ce, "Bayan azahar na iso, shine Abba ya ce na kwaso kayana na dawo nan tunda Momi ba ta nan. Ya ce min gidan Umma kuka tafi. Ya su Umman? Lafiya ƙalau. Ya jikin Umman taki? Da sauƙi sosai, har ma ta koma harkokinta." Ta barta a nan da yaran ta shige ɗaki, duk da ta so a ce ta gama aiki da abin da kaka ta bata kafin Zulaiha ta dawo, amma ta ji daɗin dawowar tata, ko babu komai yanzu ta sami mai riƙe mata yara ta ɗan huta. Washe garin sallah ma haka aka ci gaba da hidimomi na bikin sallah gaba ɗayansu. Baba ƙarami suka je suka yi wa Yaya Shafa barka da sallah. Daga nan suka wuce gidan Baba Munzali kamar yadda suka saba duk shekara. Bayan sallar isha nan falon Momi suka zauna gaba ɗayansu har Abba suka yi hira suna ta alhinin ɓacewar Momi. A nan wajensu Abba ya tura Khalifa ya karɓo masa abinci wajen Sauda ya zauna ya ci. Sai wajen 11 na dare sannan Abba ya yi musu sallama ya wuce wajen Sauda don ya kwanta. Katifu ne guda uku a ɗakin nasu, da safe sai su ɗora su ɗaya kan ɗaya. Idan an zo baccin dare sai a sauke su kwanta mutum biyu a katifa ɗaya. Madu tare da Auta suke kwana a katifa, don haka yau ma haka suka yi. Ƙarfe 2n dare da 'yan mintuna Madu ya kwance yana kwance a rigingine yayin da Auta yake kwance rubda ciki. Madun ya farka. Firgigit ya farka da ƙarfi, garin yunƙurin miƙewa ya doki bayan Auta wanda shi ma ya tashi a birkice. Bai ko saurare shi ba ya nufo ƙofa, ya fusgi ƙofar da ƙarfi ya buɗe ta. Buɗe ƙofar ya farkar da su gaba ɗaya har Baba ƙarami wanda yake kwance a falo. "Kai Madu, menene haka?" Baba ƙarami da ya riga ya miƙe tsaye ya tambaya, su kuma su Ahmad gaba ɗayansu sun biyo shi da gudu. Ƙofar fita ya nufa ya kama fincikarta iya ƙarfinsa, da ya ga dai ba za ta finciku ba sai ya fara Bangazarta. Baba Ƙarami ne ya ƙarasa kusa da shi ya dafa shi ya ce, to masu sauraronmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ci gaba a kashi na gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ka fara sauraron labarin, to za a danna mana ƙararrawa duk lokacin da sabon.